Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 57. Kai ta jinjina masa tana faɗin to, insha Allah, da har lokacin cikin nishaɗi take. Ina wuni? Ya Na'im? Bata kuma jira ya amsa mata ba ta sake cewa zaka ga dinar ɗin ne? A gajiye na dawo wallahi, ina so in shiga ciki in huta. Sai ya tsaya yana kallonta da mamaki akan fuskar shi. Je kito, ya furta cikin gatse yana dubanta. Ta gaishe da Na'im da maman shi. Sa'adatun ta yi magana tana juyawa ta shige gida, ta bar Jabir tsaye yana kallon ƙofar gida. To ai a labari yake jin wulaƙanci. Baya jin an taɓa yi wa wani a gidansu ma, balle kuma shi da kansa. Shi fa, Jabir Hassan Faki. Shi ne mace ta wuce ta bar shi a tsaye kamar ba ta yi komai ba? Jabir. Me zai ce ya nema ya rasa? Duka rayuwar shi, tun tasowar shi ma, haihuwa ce abu na farko da ya fara sanin ya nema ido rufe. Kuma lokacin da ya fara cire rai, sai Allah ya dube shi ya arzurta shi da samun har guda biyu. Ya zo gaɓar da ya kamata a ce matsalolin shi ba sa wuce irin wanda kowane mai iyali yake fuskanta. Mai iyalin ma wanda yake da rufin asiri irin nashi. Saɓanin da ba a rasa ba a kowane gidan aure. Rashin lafiya da kuɗi ba su isa su tare ba, sai 'yan ƙananan abubuwa. Ya kamata a ce yana jin shi complete. Amma daga ranar da ya miƙa Sa'adatu takardar nan, yake jin wani rami da ta tafi ta bar masa. Ta shigo rayuwar shi da manufa ɗaya ne, sai kuma ta zame masa wani ɓangare da bai taɓa sanin yana buƙata ba. Kamar a ce tun da ya tashi, iska kala ɗaya yake shaƙa, tare da kowa kuwa. Idan ya ce kowa har da Aisha a cikinsu. Yanayin rayuwarsu iri ɗaya ce, bambancin da yake tsakanin shi da Aisha na halayya ne kawai, kuma shi ma a cikinsu sun yi tarayya a abubuwa da dama. Idan suka ji sun gaji da rayuwar waje ɗaya, ɗan canjin da za su nema shine su shirya wata tafiya zuwa wata ƙasa, su yi wasu kwanaki su dawo. To shi ma yanzu wasu ƙasashen maimaici ne suke yi. Kullum cikin neman wani abu da za su sabunta zamantakewarsu suke. Ta ɓangaren shi sabuntar sai ta zo mishi da Sa'adatu. Don da ta shigo rayuwar shi ya ji haka. Amma lokacin da shi ya shiga rayuwarta, sai komai ya ƙara canza masa. Ɗan abu kaɗan da zai yi sai ya burge ta. Idan za su fita da Aisha, a siyayya kayan sakawa ko wani abu da za su ci, kafin ya zaro katin shi da nufin biya ta miƙa nata. Ya san tana ƙoƙarin yi masa godiya da nuna masa jin daɗinta duk idan ya mata wani abu. Sai dai ya san duk kuɗin da zai bata ba za su burge ta yadda suke burge Sa'adatu ba. Duk inda zai kai ta waje ne da za ta iya zuwa da kuɗinta. Waje ne da watakila ta sha zuwa tun ma kafin ta aure shi. Abubuwan da zai iya burge Aisha ba su da yawa. Amma Sa'adatu yana kula da ita, ko turanci ya burge ta yake. Ko fita suka yi tana da tambayoyi sama da 50 da za ta masa akan abin da za su ci ɗin. Haka ba ta rasa wata tambaya da za ta yi masa idan suna hira ko in yana ba ta labari. Sa'adatu a wajen shi kamar a ce ya yi shekara da shekaru ne a cikin ɗaki, yana shakar iska iri ɗaya, sai ya fito waje. Ya sa a lokacin da aka yi ruwa ne aka ɗauke, iska ta kaɗa. Ƙamshin ƙasa ya taso ya wuce hancinsa a lokaci ɗaya. Haka yake jinta. A breath of fresh air, in ji Bature. Sa'adatu ce wannan sabuwar iska a rayuwarsa, kuma bai san yadda ya saba da ita ba sai da ta yi masa nisa, sai yake jin baya numfashi yadda ya kamata. A hankali yake ta saba da rashin nata. Duk da wani lokacin sai ya tashi ya ji babu abin da yake so irin ya ji ta a jikinsa, ya zauna tare da ita, sai yi hira kamar yadda suka saba. Idan ya ɗauki wayar shi da nufin ya kira ta sai ya kasa. To idan ya kira ta me zai ce mata? Bayan ya kula baya-baya take yi da shi. Duk wata hira idan dai ba ta dinar ba ce, ba ta haɗa su. Da sun gaisa za ta ce masa ga dinar ɗin nan, ko tana bacci, ko tana dariya. Ta ɗora da bari in tura maka bidiyo. Wata rana ma ba ta jira ya amsa, sai dai ya ji ta kashe wayar. Idan kuma ta tura masa da bidiyon shi kenan, ko ya ce wani abu ba lallai ta amsa shi ba. Sai idan ta zo sake tura masa wani bidiyon, sai ta haɗa ta amsa da wancan saƙon. Da wannan halin ko in kula da take nuna masa, ya ga layin da ta shata a tsakaninsu. Idan ita, a shekarunta, za ta iya tsayawa a tsallaken layin da ya gindaya musu, sai shi ne ba zai ja girmansa ya bata waje ba? Idan saƙo ma ya tura mata, za ta yi masa godiya, yawanci ta text ne, shi kenan. Dinar kuwa da ta miƙa masa ita take koma cikin gida. Abdallah ne ya siya masa mutunci da ya taɓa zuwa ya same shi a zaune a cikin mota da dinar, Ya ce masa ya shiga ciki, in ya zo ganin ta ya dinga shiga ciki. Haka ya dinga murmushi. Washe garin rana ya shirya. Sabon yadi ne ya ɗauka ya sa, ya kuma haɗa har da hula. Turaren da ya feshe jikin shi da shi har da na Aisha ya ƙara. Ko babu komai dole Sa'adatu ta zauna tare da shi idan a cikin gida ya shiga. Kamar ranar da suka dawo daga asibiti. Ai ya ga gidan. Ƙarami ne. Dole ɗakin Sa'adatun za a ce ya shiga. Kuma ko da ya kira Sa'adatu ya ce mata gashi nan, haka ta ce masa tana zuwa. Ta fito da hijabi a jikinta ta ce ya shigo. Inda Allah ya rufa masa asiri, bai yi zakal ɗin wucewa gaba ba. Saura ƙiris dai da ta tsaya a cikin sauran gidan shi ya ƙarasa ciki, duk kuwa da ya ga da duma a shimfiɗe. Ga waje ka zauna, ina zuwa in ɗauko maka ita, Sa'adatun ta ce masa. Kuma yadda jikin shi ya sanyi ne ya sa shi zama. Gaba ɗaya duk wani ɗoki da ya zo da shi ya neme shi ya rasa. Haka ta miƙo masa dinar, ta gaishe da shi sama-sama, ta kuma koma ciki. Ya zauna da yarinyar da take ta bacci, kuma kamar da gayya, masu siyan zoɓo suka dinga zariya kamar ana tunkuɗo su. Har wani yaro da ya kwaso da gudu da wata roba da ya huda tsakiyar murfin yana matsawa, ya matsa Jabir ɗin a fuska, yana saka shi miƙewa babu shiri. Har dinar na shirin kuɓucewa daga hannunsa. Ya gyara ta yana ƙwala Sa'adatu kira. Ta fito a firgice jin yanayin kiran da yake mata. Ngota, ki bani ruwa da sabulu, wani abu yaron nan ya watso min. Sai yaron da ya tsuru-tsuru da ido ya soma kwaso ban haƙuri. Wallahi ban gan shi ba ne, ruwa ne, mai kyau ne, a rijiyar gidan su Halliru na ɗebo, kin gani? Ya ƙarasa magana yana nuna Sa'adatu robar ruwa. Kai ta jinjina masa. Na gani. Da maido da kallonta kan Jabir da ya kamar yana jira ne ya ji fuskar shi ta kama da wuta. Ruwa ne a ciki baban Na'im, bari in sallame shi ina zuwa. Ta shige ciki tana barin shi. Dole ya fita da dinar ɗin a hannunsa, ya ƙarasa wajen motar shi yana ɗauko robar ruwa ya wanke fuskar shi. Ya koma ya kira ta ya bata dinar, ya yi mata sallama ya tafi ran shi a ɓaci. Da gaske Sa'adatu take yi, ta sha ta layi mai girma a tsakaninsu. Tun lokacin kuma ya ƙara kafa kafa, yana ƙoƙarin ganin bai yi wani abu da zai zubar da girman shi a idonta ba. Dinar kotun da kasit ɗinta, idan ya zo ganinta ta bashi ita sai ya saka ta ya ja motar shi, su yi yawonsu, ko ya tafi ɗaya daga cikin shagunansa da ita, har gida ma yana zuwa da ita. Kuma haka Aisha za ta karɓe ta ta haɗa da Na'im ta yi ta fama. Haka ya ci gaba da lallaɓawa. Da yadda ke wata za ta dame shi sai ya danne. Ko ya so tura mata wani saƙo da zai nuna mata haka, sai ya nemi wani abin da zai ɗauke masa hankali. A kwanakin nan nema idan ya je gidansu sai ya dinga musu hirar dinar. Yana nuna musu hotunanta. Har ɗaukar ta ya kai wa Hajiya Hasina ita. A tsawon rayuwarsa bai taɓa ganinta da goyo ba, sai gashi ta ce a goya mata dinar ɗin. Amma da ta tashi ta fara kuka, da kyar ta bari cikin ƙannan shi suka raka shi aka mai da ita. Daca ta sai dai a je da ita. Da ya tashi kuma sai ya koma can gidan, bai nufi gidan shi ba. Ya dinga zama a falon Hajiya Hasina. Bayan ta baya ko dinar ɗin ta yi shiru ba ta ɗora masa da komai ba, ba ta yi masa magana Sa'adatu ba. Babu wanda yake masa magana Sa'adatu. Duk wanda suke yi masa zancenta a baya, yanzu kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Haka kawai yake jin kamar da gayya suka yi masa haka. Yanzu sun gane yana so a yi masa maganarta. Yana son wani abu da zai ɓoye a bayan shi, ya yi abin da zuciyar shi take ta kisima masa. Tunda shi a karan kanshi ba shi da ƙwarin gwiwa. Yana ta lallaɓawa ne. Jiya da asuba ya jima a masallaci, yana roƙon Allah ya sassauta masa yadda Sa'adatu ta manne masa a kwanakin. Mafarkin ta yi, ya tashi a wahale. Ya ji daɗi da Aisha tana hutun sallah. Bai tashe ta ba, ya wuce masallaci. Kuma da ya fito ne ya tura mata saƙo. A maimakon ta amsa masa saƙon da text, sai ta tura masa da bidiyo ɗin dinar. Kefa, ya kike Sa'adatu? Ba kya kewata ko? Ya tsinci kanshi da furta a hankali yana shafa wayar. Yau kuwa sai ba kanshi alƙawarin zai je ya duba dinar ɗin, don ita ma ya ganta. Kuma ba zai bari ta yi biris da shi ba, dole su yi hira ko kaɗan ne. Shi ya so ya je makaranta ya ɗauke ta, shi ya sa ya kira direban ta ya faɗa masa da ta kira shi ta ce ta gama da makaranta, ya kira shi ya faɗa masa. Haka kuwa aka yi, sai dai lokacin kuma aka kawo musu wasu kaya da ake buƙatar saka hannun shi. Sai ya ce direban ya je ya ɗauke ta, amma yana kai ta gida ya kira. Ya gama da shagon ya fito, direban ya kira shi yana faɗa masa wai Sa'adatun ta ce masa ya tafi kawai, akwai wanda zai mai da ita, bata gama ba. Wani abu da bai yi tunani ba ya tsarga masa har tsakiyar kai. Ai kuwa direban ya fara balbalewa da faɗan da tun da ya fara masa aiki bai taɓa sanin ya iya shi ba. Ya kashe waya ya fara kiran Sa'adatu, amma ga mamakin shi Bata ɗaga ba, ya jera mata kira biyar, ƙarshe ya ji waya a kashe. Da ya shiga motar ma hanyar makaranta ya ɗauka, kafin ya yi tunanin aiko ya je ma ba lalle ne ya same ta ba. Gare ya je gida ya jira ta, ya ga wani ƙaton ne yake da ƙarfin halin ɗauko ta a mota ya kawo ta gida. Kuma ko a yadda yake ji ɗin, ya ɗauka a cikin 'yan ajinsu ne, don da ya san rawa kai irin ta matasa. Shi yasa da ya hango su ta madubin motar da yake zaune, ya tsaya ya ga fitowarta, sai ya ga an buɗe mazaunin direba, wanda ya fito ɗin kuma ba matashi ba ne, babba ne da ya isa ya tsaya da Sa'adatun kuma ta biye masa. Shi yasa bai san lokacin da ya fito daga cikin motar shi ba. Balle da suka ƙara matsowa sai ya ga babu wani abu da zai nuna Bashir ta ɓangaren kyau ko cikar halitta. Asali ma shi da yake namiji yake kuma cike da zafin kishi, ya san Bashir ba shi da makusa, balle kuma mace. Ko da ya so amsa sallama da Bashir ɗin ya masa ba zai iya ba. Idan ya buɗe bakin shi tabbas kashedi ne zai yanka Bashir ɗin. Hakan kuma ba ƙaramin zubar masa da girma zai yi ba. Dan da ai shi ya ba da damar da har wani zai iya samun ƙwarin gwiwar ɗauko Sa'adatu ya kawo ta gida. Kuma ko yanzu da ya ɗauki hanyar gida, abin da yake tunani kenan. Inda bai ba da wannan damar ba, ina Sa'adatu za ta shige gida ta bar shi a tsaye kamar sakare. Duk dama ta samu, har ta ɓata masa rai irin haka. Yanayin yadda ya shiga gida ya sa Aisha bin bayan shi da sauri ta riƙo hannun shi. Ya zame, "Tasha, please," saboda baya jin yin magana. Sai ta sake kamo hannun nashi tana sumbatar tafin. Ta sumbaci bayan kafin ta saki ta fice daga ɗakin tana bashi space ɗin da ya nuna mata yana buƙata. Kwanci yayi akan gado, ya lamshe idanuwan shi. Sai ya ga Sa'adatu da dariyar da ta kwashe da ita. Ko me ya faɗa mata? Wataƙila ma shi ya zaga. Abin ya yi mata daɗi tunda haushin shi take ji. Babu shiri ya tashi zaune, ya ja numfashi ya sauke, sai ya lalubo wayar shi daga aljihu. Ba tare da tunanin komai ba ya danna mata kira. Wannan karan ta shiga don ta ɗauka. "Baban Na'im," ta faɗi. "Ni kika wulaƙanta Sa'adatu, saboda wani? Ni ko?" Ya furta kamar ƙaramin yaro. "Wulaƙanci? Yaushe? Ya za mu maka wulaƙanci, Baban Na'im? Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san me nai ba." Ta faɗi, yana jin rikitar da take a cikin muryarta. Shi ya sa ya ce, "Na gode." Yana kashe wayar. Sai gashi ta biyo bayan kiran. Wani daɗi ya kuɗo ta tsakiyar ɓacin ran da yake ciki. Yana kallon wayar har ta yanke, ta sake kira tukunna ya ɗaga. "Don Allah ka yi haƙuri," ta furta muryar tana rawa. "Hmm," ya sake faɗi. Ta nana ta masa kalmar ya haƙuri har ya ɓace ƙirga. Kuma da duk kalma ɗaya da za ta faɗa ɗin, da yadda yake jin saukar ɓacin ran da yake ciki. Sai dai da ya hango dariyarta da murmushin Bashir, sai wani abu mai duhun haske ya taso yana neman lulluɓe masa komai. "Shi kenan," ya faɗi a daƙile yana sake kashe wayar, kafin ya tambaye ta waye Bashir, me ya haɗinta da shi, me ya kuma dalilin da yasa zai ɗauko ta ya kawo ta gida. Da yake yana tsoron kan zuciyar shi ta rinjaye shi, sai ya tashi ya fita falo inda ya samu Aisha kwance akan doguwar kujera tana danna wayarta. Na'im kuma yana cikin abin zaman shi yana ta juya shi. Da alama ma bacci ne yake shirin ɗaukarsa. Ya tsaya daga baya yana taɓa haɓar shi daga jikin majinginin kujera. Aisha ta sauke wayarta tana nazarin fuskar shi. "Me zan samu? Ina jin yunwa," ya faɗi, saboda tun abincin safe rabon shi da ya sa wani abu a cikinsa. "Fried rice ne da kaza. Ina da frozen samosa." Ya ɗan yatsa na fuska. "Dankali nake so, da kazar idan ban takura ki ba." Kai ta jinjina masa. "Babu matsala, ka zauna da Na'im." Sai ya zagayo yana faɗin, "Mu biki kicin ɗin dai ko ma ta yaki hira." Bata musa ba. Tana fere dankali ne ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Are you okay?" Numfashi Jabir ya ja yana saukewa, a hankali ya girgiza mata kanshi alamar a'a. "Abin da yake damuna abu ne da ba zan iya tattaunawa da ke ba." Wani murmushi Aisha ta yi mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Duk daren da za ta tashi ta yi nafila, sai ta roƙi Allah ya sa ta rayu da shi ita kaɗai. To amma a ƙasan zuciyarta sai wani irin rauni ya dinga nukurkusarta. Duk idan ta gama addu'ar, sai ta ji kamar shakkun da zuciyarta take ciki za ta yi wa addu'a katanga wajen amsuwa. Wani abu na rashin jin daɗi sai ya mamaye ta. A maimakon ta samu salama a cikin ibada da ta aikata. Satin da ya wuce sai ta gwada canza akala addu'ar. Idan akwai rabon ta raba Jabir da wata, Allah ya sauƙaƙa mata kishinta. Ya sa kar ta yi asarar lahirarta a sanadiyyan kishi. Ita ma wacan ɗin ya sa kar ta cutar da ita. Rana farko da ta yi addu'a tsoro ne ya dinga tsirga mata. Rana ta biyu haka ta ji tana son yin kuka.
Ta kuwa dinga rera shi a sujjadarta, amma ta yi bacci bayan nan. Sai ya zama na duk da ciwon da take ji idan ta yi tunanin Jabir da wata macen, sai ta ga ya tsaya akan haka. A ciwon da babu yadda za a ce an raba kowace mace da shi, amma bata zafafa ba. Shi yasa yanzu magana shi bata zo mata a bazata ba, har ma ta yi ƙarfin halin cewa Sa'adatu ce ko? Kuma shirin da ya biyo bayan tambayar ya sa ta jiyo ta kalli Jabir da ya saurin sauke kanshi ƙasa. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Ta yi addu'a da dukkanin zuciyarta. Ko ba komai, ai aka ce fata na gari lamiri. Kuma ta ji amin ɗin da Jabir ya furta a ƙasan numfashinsa. To ita kowane labarin ƙarfin hali irin na namiji ne za a bata. Tunda aka halatta masa huɗu, ai kuwa babu wani abu da ya kamata a ce ta yi da ya wuce tsananta addu'a da neman sauƙi akan lamarin kishi. Kuma sauƙin za ta ci gaba da nema. Ai dama ta taɓa ji ana hira a wajen aikinsu. Ba za ta manta ba, matar ƙabila ce. Duk namijin da ya ɗanɗani zama da mata biyu fa, zai yi wahalar gaske ya dawo ya zauna da mace ɗaya. Ko ɗaya ta fita to zai hango wata ya ƙaru. Ita kuwa a yanzu da ya hango wata, gara ya dawo da Sa'adatu. Ko babu komai ta fuskoki da yawa, babu wani abu da Sa'adatun za ta nuna mata da ya wuce ƙuruciya, kuma ba ta yi mata kama da wadda za ta cutar da ita ba. Ta sauke numfashi, tana jin yadda idanuwan Jabir suke bin duk wani motsinta. Shi yasa ta ƙi yarda ta sake juya, balle kuma su haɗa ido ta ga abin da bata shirya masa ba. Me ya raba ki da baban Dinar? Layi ɗaya ne rubutun, kuma so ɗaya ta karanta, ba za ta ce ga abin da take ji ba, tunda ai ba shi ba ne ya fara mata tambayar. Ba dai ta yi tunanin abin da zai faɗa ba kenan bayan ya ce mata zan yi miki shishigi Sa'adatu. Zan tambaye ki, amma idan ba za ki iya faɗa min ba, ba zan ji haushi ba. Za mu yi kamar ma ban taɓa tambaya ba. Ko da tunaninta ya yawo, bai kai ta wannan bigiran ba, ba ta yi tunanin abin da zai tambaye ta ɗin kenan ba. Kuma me ta dinga cewa da aka tsare ta da wannan tambayar? Babu komai, ban yi masa komai ba. Sai me kuma ta dinga faɗa? Ko su ne suke faɗa tana jin su? Dama dan matar shi ba ta haihuwa ne, kuma yanzu ta samu ciki. Akwai gaskiya a magana. Ta yi shiru ne saboda sun yi wa gaskiyar kwaskwarima, ta yi mata daidai. Don da ai ta san ko giyar wake ta sha, ba za ta buɗe bakinta ta faɗi cewar dama auren ƙararre ne tun lokacin da ya fara ba. Ko Aisha ta samu ciki, ko bata samu ba, ita tana zaune ne a cikin jiran lokaci. Kuma babu wanda ya mata dole, ita ce ta zaɓa da kanta, ita ta kai kanta. Ƙaddara, ta zaɓi ta rubuta, bai kuma ɗauki lokaci ba ya dawo mata da amsa. Ƙaddarori da yawa suna zuwa da dalilai Sa'adatu. Na san ƙaddara ce, dalilin ne ban sani ba, shi yasa na tambaya. Ta ja numfashi ta sauke, zuciyarta na wani irin tsalle, kamar mai sanyi mata wani gargaɗi da ta kasa fahimta. Na aure shi ne saboda matar shi ba ta haihuwa, kuma zaman namu bai yi nisa ba ta samu ciki. Sanda ya rabu da ni bai san ina da ciki ba nima, sai daga baya. Lokacin da Bashir ya ɗauka bata ga ko alamar cewar rubutu yake ba, ya sa jikinta ya ɗauki ɗumi, ba kuma ɗumi irin na zazzaɓi ba. Ba na nan baki. Ba tare da ɓata lokaci ba ta rubuta masa lambar, kuma cikin ƙasa da minti 2 sai ga kira ya shigo wayarta. Wani kira da ya zame mata alkhairin da bata taɓa hangowa ba. Hannunta a ɓari yake lokacin da ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Bayan sallama da ya ta amsa, muryar shi ta sake dukan kunnenta da wata tambayar. Tambaya ta biyu a yau, kamar ya shirya ne tsaf don ya birkita mata lissafi. Kina son shi? Baban Dinar. Kina son shi Sa'adatu? Babu wani da ya taɓa mata wannan tambayar. Ita da kanta ba ta jin ta taɓa zama ta yi wa kanta wannan tambayar. Ko da a ce ta yi ta kuwa, a cikin wani nisantaccen tunani ne da bata ba muhimmanci ba. Haka shirinta na nazari ne, na rashin abin da ya kamata ta faɗa ne. Tambaya take sake maimaitawa yau, kuma a karo na farko ta bankaɗo duk wata soyayya da ta taɓa yi wa Tahir, tana ƙoƙarin ta haɗa ta da abin da take ji akan Jabir. Sai ta ga abu ne daban-daban. Kamar so dai sunan shi so, amma yana zuwa da mabambantan nau'i. Dan abin da take ji akan Jabir ya yi hannun riga da wanda take ji akan Tahir. Ba zuciyarta kaɗai take jin Jabir ba, ganga jikinta kanta mararin shi take. Ina son shi, ta amsa cikin kalmomi uku. Babu wani station a muryarta ko kaɗan. Ta amsa ne cike da yadda da abin da take ji. Mutumin kirki ne? Kin tabbatar idan kika koma masa zai riƙe ki da kyau? Ba za ki da na sani ba? Wannan karan bata ɗauki lokaci ba ta amsa da mutumin kirki ne. Wani irin kirki da ban taɓa sanin mutane masu matsayi irinsa suna da shi ba.
Ko suna iya nuna mutane irina. Har yanzu yana kulawa da ni, duk da ni ɗin ba dolen shi bace. Kuma ko zaman mu na baya ban yi da na sanin shi ba. Bana jin kuma zan yi a na gaba idan har na sake samun dama. Bashir ne ya shiru daga nashi ɓangaren. Shirin da sai da ta ciro waya daga kunnenta ta duba, ta ga kiran bai katse ba, ta sake maida kunnenta. Ya ce mata, bikin waye kika ce min za a yi? Kin ce ‘yar uwar shi ce. Murmushi ta yi sosai. Anti Badar. Wani biki da take ɗokin zuwan shi da yake ba a ja shi da nisa ba. A ɗaya daga cikin kwangilar da Badar ɗin take samu na yin abincin manyan taro. Wannan da yake ba ta so a samu matsala, har da ita aka je kai komai. Ashe ƙadara haɗuwa da miji ce ta kai ta. Ba yaro ba ne, dan zai yi 45, kuma ita ce matar shi ta uku. Dole ta biyu za a kira ta tunda ɗaya ta rasu. Haka yana da yara bakwai, biyar na uwar gidan shi, biyu na ɗaya da ta rasu. Ɗan siyasa ne da ake damawa da shi. A gefe ɗaya kuma ga kasuwancin da yake taɓawa. Da ka gan shi ka san kuɗi sun zauna masa har suna zabtare wani kaso mai girma a shekarun shi. Kuma da haɗuwar tasu da magana auren ba a ɗauki lokaci ba. Wata 3 kacal aka saka. Sai Sa'adatu ta dinga ji kamar ta fi kowa ɗoki da murna bikin. Saboda har cikin zuciyarta take son Badar, take kallonta kamar wata ‘yar uwarta. Haka muhimmancin da Badar take bata, ‘yan uwanta ma sai ta haɗa ta janyo su cikin wannan mutuntawa da take yi wa Sa'adatu. Nata ankon ma Badar ɗin ce ta siya, ta kuma zo har ƙofar gida ta ɗauke ta suka je shago aka auna ta. Ita aiko iya Badar aka tsaya, babu yadda za a yi ta manta da Jabir, tunda shi ne sanadin haɗuwarsu. Ƙwarai kuwa, kamar yadda tarihin Sa'adatu ba zai taɓa cika ba babu Jabir, haka ma tarihin Jabir ba zai taɓa kammaluwa ba sai an sa Sa'adatu. Kuma ko an rabu dai ba a rabu ba, tunda ‘ya tana tsakani. Sannan anya ma, anya Jabir ɗin zai iya rabuwa da Sa'adatu? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.